An shiga alhinin mutuwar fitaccen jarumin masana'antar Bollywood, Dharmendra Deol, da aka fi sani da Dharamji, wanda ya riga mu gidan gaskiya ranar Litinin yana da shekaru 89 a duniya bayan fama da doguwar jinya mai alaƙa da numfashi. Al'umma daban-daban ne, ciki har da abokan aikinsa na masana'antar ne suka yi tururuwa zuwa gidansa domin alhininsu bayan rasuwarsa. Don cikin watan Oktoban da ya gabata, aka kwantar da Dharmendra asibitin Candy Hospital da ke birnin Mumbai gabanin sallamar shi a ranar 12 ga watan nan, sai dai kuma ya koma ga mahaliccinsa da safiyar ranar Litinin. Dharmendra, wanda ya haska a fina-finai fiye da 300, ya shafa aƙalla shekaru 60 a masana'antar Bollywood. Ko da yake an fi ganin shahararsa a fina-finai irin su Sholay da Phool Aur Patthar, baya ga Satyakam da Chupke Chupke, sai kuma Dharam Veer da Gazab da dai sauransu. Baya ga kasancewa fitaccen jarumi wanda ake masa inkiya da Garam da Ram, ya kuma kasance mai shirya fina-finai. Haka zalika, na ɗan takaitaccen lokaci ya taɓa zama ɗan majalisar wakilai. A shekarar 2012 ne aka karrama shi da kyautar Padma Bhushan, karramawa ta uku mafi girma da ake baiwa fararen hula a Indiya. Dharmendra ya auri matarsa ta farko Prakash Kaur a shekarar 1954, inda suka haifi 'ya'ya huɗu da suka ƙunshi Sunny Deol da Bobby Deol da Vijeta Deol sai kuma Ajita Deol. A shekarar 1979 Dharmendra ya auri matarsa ta biyu kuma fitacciyar jaruma wato Hema Malini, inda suka haifi yara biyu da suka ƙunshi Isha Deol da kuma Ahana Deol. Jaruman Bollywood irin su Amitabh Bachchan, Mithun Chakraborty, Salman Khan da Shah Rukh Khan, sai kuma irin su Aishwarya Rai, Sushmita Sen, Ajay Devgn da Kajol da dai sauransu suka halarci wurin jana'izar Dharmendra Deol.